بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
Shafi na nawa ne? Shafi na 134. Masha Allah. To, akwai mai karatun ne? To, bismillah, sauri sauri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kowa ya mai da hankali saboda ba sai mun abin nan sosai ba.
أخطاؤهم في قيام الليل.
Na'am.
ولا ترك قيام الليل. ترك كثير من المصلين قيام الليل تساهلا بها وبفضلها. وقد رغب النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة قيام الليل. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على عافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاثة عقد، يضرب على كل عقدة: عليك ليل طويل.
Ka riƙa duba.
فارقد. نعم.
In ka ci gaba kai, wani ne na gaba ya kallon karatun.
فإن استيقظ فذكر الله تعالى انحلت عقده، فإن توضأ انحلت عقدة.
Yawwa.
فإن صلى انحلت عقدة كله.
Uqaduhu kullahu.
عقده كله، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان.
To. To, farko ya ce kurakuran da masallata suke a sallar dare. Sallar dare an santa ko? Ƙiyamun laili kenan. Ya ce na farko barin ƙiyamun lailin, wasu kwata-kwata ba sa sallar dare. Kila he Ramadana, daga Ramadana he Ramadan. To ya ce wannan kuskure ne, da yawa daga cikin masu sallah suna barin ƙiyamun laili tasahulan biha wa bi fadliha. Saboda sakaci da rashin sanin falalarta. Gashi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin sallar dare, gashi cikin hadisi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yakan yi kulli guda uku akan bawan, wato akan ɗaya daga cikin ku idan ya kwanta bacci yakan yi mai kulli guda uku, yakan yi duka akan kowane kulli, zai ce alaika lailun dawilun farqun, kana da dare mai tsawo, kwanta kwanta kai ta bacci. Haka zai yana lallashin shi shedan. Kun gane? Idan Allah ya taimaki bawa ya farka cikin daren, shine in sai kaza fa zakara Allah ta'ala, idan ya farka ya ambaci Allah, yana farkawa ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai kulle ɗaya da shaytan ya mai sai ya warware. Fa in tawadda in halal uqda, idan ya sake daurewa ya tafi je kama ruwa ya alwala, to sai ɗauri ɗaya shi ma ya kwanci. Yasa za ka gan ka farka ka tafi kana wani magagi da bacci mai nauyi, sai kai da gaske in ba sa'a ba sai kana gama kama ruwa sai ka da ka kwanta. To in kai sa aka warware ɗayan, saura nawa? To ya ce idan yi sallah nan ma sai dukkan ƙullin sai a warware su. Ana zuwa ka daure kai raka'a ɗaya sai ka ji shikenan kuma ka sami nishaɗi. Ya ce to wanda ya sami wannan sai ya waye gari fa asbaha nashidan tayyibun nafs, ya waye gari cikin nishaɗi da daɗin rai. Wa illa asbaha khabisun nafsi kaslana, in ba haka ba sai ya waye gari yana cikin wani baƙin ciki da ɓacin rai da kuma kasala. Ko babu ƙiyamar laili, ba raya dare, wannan falalar bai same ta ba. Hadisi na ƙasan nan zaka karanta mana shi ma mu ji. Hadisi Abdullahi, hadisi Abdullahi.
وعن جابر رضي الله عنه وعن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة غرفة يرى ظاهرها يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها.
Yura zahiruha.
فقال أبو مالك الأشعري: لمن هي يا رسول الله؟ قال: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وبات قائما والناس نيام. والحديث في فضل قيام الليل كثيرة جدا، أقله ركعتين وأكثره ثمانية.
Yawwa, hadisin Abdullahi dan Amr dan As kina, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana da wasu wato gura ko gurfa, wani ɗaki na musamman kenan. Yura zahiruha min batinuha, da ana ganin ciki daga waje kamar irin gidajen nan na alfarma na gilasai ko, saboda yadda ɗakin yake na musamman ne. Faqala Abu Malik al-Ash'ari, sai yake tambaya shi wannan sahabi ce liman hiya ya Rasulullah?
Irin wannan ɗaki da aka tanada na waye ne? Kala sai ce liman adabal kalama wa da'ama da'ama wa ba ta kiyaman wannan sunya ya sajja ko? Annabi ya ce ga wanda ya daɗaɗa zance, zancen shi mai daɗi, baya zage mutane, ba alfasha, sai abe mai daɗi shi yake. Sannan a ɗa'ama ɗa'ama kuma ya ciyar da abinci, kullum yana sadaka ya ciyarwa da kyautatawa, sannan wa bata yaman da kwana yana sallah wannan suniyam, mutane suna ta bacci. Ba ta ya kwana tun daga isha har asuba ba. Wasu hadisan ai sun nuna ba haka ake ba ko? Eh, a'a, ya sami wasu awoyi cikin dare. Sallah shine kilan ka kasa dare kashi huɗu shida, kashi uku kai bacci shine sulusi kenan, abin nisfi kai. Sannan sulusi kuma sai ka ɗau biyu sai kai kiyamar laili, sai sudusi kuma sai ka ƙara bacci. Wannan shine wanda zake zaka tashi da nishaɗi kuma zaka abin nan ka kuma ka iya ɗorewa. Kun gane? Ka kasa dare kashi shida, to kashi uku na farko kai bacci. In ka ɗauka tun daga isha zuwa wani lokacin. Kashi na biyu kuma shine sai kai kiyama laili, kashi na ɗaya sai ka ɗan ƙara kwanciya, sai kuma ka tashi kai a sallar asuba da kai. To sai ya ce wasu ba sa wannan. To wanda suke raya dare ga abin da za su samu. Ya ce hadisai dan gane da falalar tsayuwar dare suna da yawa ƙwarai da gaske. Mafi ƙarancin ƙiyamun laili shine raka'a biyu, mafi yawan ta raka'a takwas. Ko? Raka'a takwas kuma sai kai wuturi raka'a uku, ta zama 11 kenan. Sai al-mubalaghatu na uku na biyu.
ثانيا المبالغة في قيام الليل. قال ابن الجوزي رحمه الله: وقد لبس إبليس على جماعة من المبتدئين فأكثروا من صلاة الليل، وفيهم من يسهر كله ويفرح بقيام الليل وصلاة الضحى، وأكثر مما يفرح وأكثر مما يفرح بأداء الفرائض.
Aksaru mimma yafrahu. Yawa, to yake cewa shi Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafin shi Talbis Iblis ya ce da yawa wato mutane shedan ya labbasa su, jama'a na masu ibada shedan ya masu wato talbisi. Talbisi shine ya sa ka kai abin da ba daidai ka ganin daidai ne, kuma kai lada ma gare ka. To ya sa su da yawa fa aktsaru min salatin layli, sai su yawaci sallar dare. Wa fihim man yasaruhu kullu, daga cikin wanda yake raye daren duk, wa yafrahu bi qiyamil layli wa salati duha aksara mimma yafrahu bi ada'il fara'id. Ya riƙa farin ciki da sallar dare da yake da tawalha fiye da sallar farilla da ake ta cikin jam'i. Summa yaqa'u muje.
ثم يقع أن ينام قبيل الفجر
Fatafutuhul faridatu, sai gab da asuba kuma sai ya kwanta ya ta bacci. Kuma da gardawa suke a kwana musaffa har dai zuwa ya sallah asuba, daga nan kuma ya ta bacci har azahar, wasu har la'asar. An kwana ana karatu. To haka kiyama laili ka kwana kana sallah kuma ka zo sai ƙarshe ka kwanta bacci, kamar da suke da azumi ko lokacin tahajjud. Matasa ya je tahajjud da an gama kuma sai a dawo gida a sahur, sai a kwanta ya ta bacci, ba zai tashi ba sai wajen 7. Ina sallah asuba bai ba, sai sannan zai ta bai ta cikin jama'a ba, bai ta kan lokaci ba. Wannan sallar daren ba ta da amfani, saboda ka bar farilla ka tafi kayi nafila. Iya fiqihu shine ka sauke wajibi sannan ka tafi zuwa ga mustahabi. Kun gane? To nan ne zuwa ƙarshe yake gaya mana ko ya ce menene?
أو يقوم فيتهيأ لها فتفوته الجماعة.
Yawa, ko ya tsaye daren ya bata muhimmanci sai kuma sallar jama'a ta kuce mashi. Aw yusbihu
أو يصبح كسلانا على الكسب لعائلته.
wala yaqdir Ya koya waye gari cikin kasala ya da ba zai sami daman samo ma iyalansa abinci ba. Ya kwanta saboda ya kwana karatu, ya kwana kiyamul laili, ya kwana zikiri, sai kuma da gari ya waye ta bacci ba tafi neman abinci iyalai abinci. An magana ya ce ai shi kwana ya ibada, bai je neman abin da zai kama iyali ba, ya watsar da su. Wannan ba fiqihu ba ne. Wa amma shar'u.
وأما الشرع فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لنفسك عليك حقا فقم ونم.
Na'am.
وكان يقول: عليكم هديا قصدا معتدلا، فإنه من يشاد يشدد.
Wannan babu shi, ka yushaddidu ɗin nan babu shi. Man yushaddu hadha ad-din ya ghalabuhu, haka hadisin yake. Yushaddidun kuskure ne mai rubutu rubutu. To Abin da aka ce wannan shari'a dai yadda take, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce: inna li nafsika alayka haqqan. Ranka tana da haƙƙi. Faqum wa nam. Saboda haka ka tashi kai sami wasu awoyi kai kiyamul laili, sannan kuma kai bacci, ka ba kanka haƙƙi. Amma ka kwana ba bacci, dole da rana zaka kasa yin komai. Ya ƙulu, Annabi yana cewa: alaikum hadayan qasdan. Ina horon ku da shiriya wacce take ta tsaka tsaki. Fa innahu man yushaddu mu'tadilan, shine ya fasara ko? Fa innahu man yushaddu hadha ad-din, duk wanda ya tsananta ma kanshi a cikin wannan addinin, ya ghalabuhu, zai rinjaye shi, ba zai iya yi ba. A wata ruwa Annabi cewa: inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Wannan addinin sauƙi gare, ba wanda zai tsananta face sai ya kasa yi. Yan Boko Haram me halaka su? Ko? Tashdidi ne cikin addini, ka ce kai sai kai jihadi da gwamnatin da ba za ka iya faɗa da ita ba. Kaga ƙarya ne wannan, ko? Sai ka kafa gwamnatin musulunci cikin gwamnatin kafirci, ina za ka iya wannan? Kaga wannan wuce gona da iri ne. Da dai haka ka ɗau lokacin Abdullahi bin Amr bin al-As, sai da ya ce shi zai iya sallar dare kullum, zai iya kiyamu azumi kullum. Ya yi faru? Annabi ya ce a'a, ya rage, ya rage. Ƙarshe da ya ce zai iya yau azumi gobe sha, yau azumi, da tsufa ya zo mashi sai da ya nadama. Ya zo zai haɗa kwana 15 ya azumi, 15 ya sha, ɗaya ya ɗan sami ƙarfi. To kullum kai abin da za ka iya dauriya. Kun gane da kyau. Ba mu je akhdahum fi
salat. Fi salati tarawih. Awwalan, tarku salati tarawih mutlaqan.
Yawwa, sallar turawihi, kurakuran da ake a sallar turawihi. To na farko, wasu gaba ɗaya sallar turawihi ma ba sa yin ta. Ana yi suna can suna hada-hada su, kuma za ku ga wannan yanzu. Ana azumi ya zo kowa, amma yanzu sai ka ga ana sallar turawihi shaguna bubuɗe, mutane suna ta sabgoginsu. Wani kawai ma zuwa zai shi ba ma shagon wane ba. Wannan kuskure ne. Ina ga ba sai mun karanta wannan ba ko? Inda an san wasu suna yin, mu ma nan wannan na faruwa. Na biyu, salatuha.
Salatuha bi takhfifihi mukhillun. Ishtahara inda an-nas al-yawm naqru salah, wa huwa fi'lu akthari a'immati zaman.
Daga na biyu cikin kurakuran sallar turawi shine salatuha bi takhfifi mukhil. Sayin sallar wato da takaita ta takaita mai yawa wanda ba zai ba da abin da ake so mana ladan sallah. Shine ishtahara inda nas al-yawm naqru sala. Ya shahara a yau cikin mutane shine kunkuma sallah. Wa huwa, karanta.
وهو فعل أكثر أئمة الزمان، قد خرجوا بصلاة التراويح عند الحد المشروع.
Anil haddil mashru'.
الحد المشروع.
Yace wasu da yawa daga cikin a'imma na wannan zamani sun fitar da sallar tarawih daga haddinta na shari'a. Faqad
خففوها تخفيفا مفرطا.
Yawa, sun sauƙaƙa ta sauƙaƙa mai yawan gaske.
يسرعون في القراءة ولا يطمئنون في الأركان.
Yawa, suna sauri wajen karatu, sannan kuma ba sa natsuwa wajen ruku'u, sujuda, tsayuwa, duk ba ruwansu. Bal
بل ينقرونها نقرا حتى ذهبوا بكل
Suna ƙunƙuma ta ƙunƙumawa har ma kaga sun tafi da duk wani tsare-tsaren ta babu. Sai ka ji an zo mudahammatan, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum. Sai a tashi, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, maghrib wa rali mudahammatan, wai mudahammatan shi ke a ɗaya shi ke. Kafin minti 10 an gama. Sai ka ji mutane suna mu za mu je inda ake shaf shaf, shaf shaf. Shi ba za shi inda za a yi sallar a ba ta haƙƙinta ba, yadda sallar dare take, aƙalla jikinka ya san kayi. Amma an gama sallah dandanan ka tashi, an tambaye ka yaya sallar ta maka tasiri? Ko? Wasu kuma daga alamtar kaifa zuwa nasu za su karanta, shi kenan an gama dandana. To da wannan gara baka yi ta ba dan uwa. Allah kake mawa, ba kai kake ba da ladan ba. Ya kamata in dai ba za ka yi ta yadda take ba, to ai ba wajibi ba ce. Sai dai ka bar abu mai muhimmanci. To wannan yana cikin kurakurai da ake daidai a yanzu, abin yana sauƙi ko? Da an ka tafi ƙauyuka, wani limami, sannan muna abin nan muna yara, ya je irin wannan sallar ta mudahammatan, sannan kuma sai ya zaga irin ƙauye ne, sai ya je sai ya saci rogon mutane ya wuce gida. To abin ne dai sai ka tausaya, shi limamin an bar shi, shi dai ba sana'a limamin, ko ba inda yake da wani income.
Dan me yasa ba zai zama cikin matsala ba? Duk yawanci abin da ya faru ke da limamai suke ta shiga cikin matsala. Dole ya kirkiro abin da zai riƙa dan samun kuɗi. Ba sana'a, ba aiki, ba abin nan. Duk ka karanta tarihin malamai magabata suna da sana'a. Abin da wasu ma abin da suke yi suke ɗaukar nan wasu ɗaliban. Amma kai ka zauna kawai sai dai kana da carbi kana cija, zai jira kake in sa riga in cire in kawo maka. Kira kake in kawo maka sadaka. To yaushe? Ka je kai sana'a, ka riƙe kanka, ka sami yanci. Amma ka zauna babu, shikenan dole ne ka zama matsala cikin al'umma, kuma dole ka ƙirƙiro abubuwa na bidiyoyi inda za ka riƙa ɗan samun income ko? Sai a tahlil, abu na uku.
التهليل والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد كل تسليمة.
Yawa, wannan ma ba sai mun karanta shi ba, wasu a wasu wuraren mu nan babu. Bayan kowace sallama raka'a biyu an sallame sai a ce to a karanta hailala kafa kaza, a karanta salatin annabi kafa kaza, a yi kaza, sai an yi kuma sai a tashi sai a ƙara ka biyu, ta ma an gama yan zauna ya ce to ai kaza, na ji ai babu ko kwana wannan. To ita ma ba daidai ba ce, kuskure. Na huɗu.
رابعا القول باستحباب قراءة جزء في كل ليلة.
Yawwa, faɗin cewa mustahabbi ne a karanta wani juzu'i kowane dare, a mustahabbantar da haka, wannan shi ma kuskure ne. Salatin laili ana iya karanta, magabata suna karanta aya 100, 200, fiye da haka. Wasu tun sun fara sai alfijir ya kusa fiketuwa suke yankewa. To ka zo ka ce juzu'in dole, kamar mu ne yanzu muna yin izifi biyu, ba juzu'i ɗaya kenan ba. Idan tahajjud ta zo ana yin izifi huɗu, juzu'i biyu. Amma ba mu ce musahabi ba ne, ko ba mu ce wajibi ba ne. A'a, in kana iya ƙara ka je ka ƙara, in kuma za ka rage ka rage, ba cewa ake musahabi ba ne dole hebe nan. To ka zo ka ce mustahabi kaza dole sai an yi, wannan shine kuskuren wanda ya faɗa mana. Sai ku karanta ku ci. Mu je akhta'uhum fi salati duha.
في صلاة الضحى.
Na'am.
كثير من المصلين يتركون هذه الصلاة تجاهلا بقدرها. بل إن منهم من لا يعرف ما هي صلاة الضحى. وصلاة الضحى لها فضل عظيم.
To kurakuran da ake a sallar walaha, ai an sallar walaha ko? Yace da yawa daga cikin masallata suna barin sallar walaha saboda jahilci kawai da sanin kimata. Sun jahilci kimata da darajarta, shi yasa ba sa yin ta. Eh, kuma kuskure ne wannan, musamman mutanen da shekarunsu sun fara yawa, suna ba su da hidindimu. Kaga ya kamata su lizimta ma kansu yin sallah walaha. Kamar yanzu malamin tari misali, kaga bai zuwa Yawwa, kaga bai zuwa ofis, bai zuwa kasuwa, bai ba abin da yake da ya wanke 10 ya tsoma 5.
Yau ma na yi.
To kaga wannan yanzu ya bari sallah walaha ta wuce shi. Amma kai ma'aikaci ƙarfe 8 kana ofis, haka zauna kana walaha, ƙarfe 8 kana aji karantar da 'ya'yan mutane. Ka zauna kana walaha ka ba wajibin ka, kuskure ne. Malamai suka ce wancan abin da ya shafe ka ne, wannan abin da ya shafi al'umma ne. Ba za ka zauna an ce ina kama kara ya tsaya ne ina sallah walaha, wai ce kai tafi ka kama aiki. Kun gane da kyau? To in mutum shekarun shi duk irin wannan suka sau, ya kamata ya riƙa kula da irin waɗannan azumin Litinin, azumin Alhamis, salat qiyamul layli da sauransu, tunda kullun kabari ake ta tunkara. Ba ce aka yaro ma ba za shi kabarin ba. Kun fahimta da kyau? To shi ita ce ya ce da yawa mutane sun jahilce ta, bal inna minhum man la ya'rifu ma hiya salatu duha. Kai cikin mutane ma akwai wanda ma bai san wai mecece ba. Wa salatu duha laha fadlun azimun, tana da lada mai girma. Karanto mana ga wani hadisi yanzu.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى.
Na'am, wannan hadisin Abi Dharr kenan. Manzo sallallahu ya ce wato yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, akan waye gari kowace gaba ta ɗayan ku tana da abin da za ta yi na sadaka. Wa kullu tasbihatin sadaqa, duk sanda kace tasbihi shine me? Subhanallah, subhanallah, yayin da kake wannan tasbihi din sadaka ce. Wa kullu tahmidatin alhamdulillah, alhamdulillah sadaka ce. Wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illallah, la ilaha tai tama. Wa kullu takbiratin sadaqa, Allahu akbar, Allah, duk wannan sadaka kake yi. Kuna ganewa?
Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawa sadaka, wa nahyun anil munkari sadaqa, hani ga mummuna sadaka ce. Wa yajzi'u min zalika raka'atani yarkauhuma min ad-duha, shine mahallin shayi. In waɗancan abubuwa baka same su ba, to ya isan maka kai raka'a biyu ta raka'atai ad-duha. Eh, sallar walha kai raka'a biyu za ka yi kamar kayi waɗancan abubuwa ne na sadaka. Kun ga da falala ko babu? Hadisin Buraida.
وعن بريدة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في الإنسان 360 مفصل، عليه أن يتصدق عن كل عليه أن يتصدق عن كل مفصل منها صدقة.
Alaihi an yatasaddaqa.
قالوا: فمن الذي يطيق ذلك يا رسول الله؟ قال: النخامة، أي البصق في المسجد يدفنها، أو الشيء ينهيه عن الطريق.
Yunhihi.
ينهيه عن الطريق، فإن لم يقدر فركعتا الضحى يجزئ عنه.
Tujzi anhu ko? Hadisi Abu wato Buraida cewa manzo sallallahu ya ce shi ɗan adam yana da gaba 360 a jikinsa. Eh, alaihi an ya tasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqa, ya kamata kowace gaba ya mata sadaka. Qalu, ya sahabbai suka ce, faman lil lazi yadiqu zalika ya rasulullah, waye zai iya wannan? Waye ke da ikon ya sadaka 360 a rana, kowace gaba ya mata sadaka kenan? Qala, sai annabi ya ce, annukhamatu fil masjidi yudfinuha, ya ga kaki a masallaci ya binne shi. Ka san da masallacin zamanin manzo ya shine ƙasa, ba da yake ba, ba tile ko? Eh, to ya binne wannan. Abin da ake nufi, ka ga wata ƙazanta a masallaci ka kauda ita, sadaka ce. Yanzu masallacin mu sai ka je diyana babu kyan gani ko? To ka share ka gyara, sadaka kai. Yanzu masallacin mu wanda muka buɗe sa muka kwamitin matasa, yadda muke da su da yawa, sun isa su riƙa share shi, su gyara shi, su goge gilasai, su wanke tole, su komai, ko ba za su iya ba? To ba lada, sadaka ce. Kaga irin wannan, ka zo kaga masallaci da datti, gyara na unguwarku ne, za ka yi ka sami sadaka. Sannan banda wannan sai aka ce mai aw shayyun hihi an ɗari, ko ka ga wani abu a hanya zai cutar da mutane ka kau da shi, dutse ne, kusa ce, wata kwalba ce, wani abu aka zuba yau, ka san yau mu hanyoyin ma'amai da su ne bola. Tun ya kwaso bola gidan sai zo ya zuba akan titi, wai wai ciko kenan. Duk ƙazanta da abin ba haya na yara da a zo a zuba a kai. Wannan kaga cutarwa ne, hanya da aka ce ka kau da abin da zai cutar mutane kuma kai za ka kawo. Kaga abin ya ɓaci kenan ko? Ya ce fa in lam yaqdir, idan mutum duk bai sami ikon yin wannan ba, fa raka'atal duha tujzi'u anhu, raka'a biyu da zai tawala ta isa mashi, kamar yayi su kenan. Kun ga ashe falalarta tana da yawa kenan ko? To sai mu daɗe kiya mu je a khata'uhum fi salatil istisqa.
أخطاء في صلاة الاستسقاء.
Na'am.
يخطئ كثير من الناس عندما يتركون صلاة الاستسقاء عند الحاجة إليها.
Na'am.
ولا يتضرعون بها إلى الله.
Na'am.
وقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم فعل ذلك. وعن عبد الله بن زيد: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يستسقي
Fatawajjaha.
فتوجه إلى القبلة يدعو وحول رداءه وصلى ركعتين
Jahara fihi ma bil qira'ati.
جهر فيهما بالقراءة.
Na'am. Wato ya ce kurakuran da ake a sallar sha da fari. Sallar sha da fari an santa ko? A can ƙasa yayi muku nan ba ya ce alistisqa'u talabu suqyal ma, neman sha da ruwa shi ake kira alistisqa. Wa ma'anahu huna, amma ma'anar shi a nan talabuhu min Allah ta'ala inda husulul jadabi wan qita'il madari, neman sha da fari daga Allah, cewa neman ruwa Allah ya ba da ruwa yayin da aka sami fari ko aka sami yankewar ruwa, ita ake ce ma listisqa. To da yawa daga cikin mutane yayin da suke barin wannan sallah ta istisqa inda alhajati ilaiha, yayin da ake da buƙatar yin ta, wala yatadarra'una biha ila Allah, ba sa kankan da kai zuwa ga Allah wajen yin ta. Wa qad sabata anhu, ashi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, ya aikata ta. Hadisin Abdullahi bin Zaidin, kharaja Rasulullah yastasqi wa tawajjaha ila al-qibla. Wata rana manzo sallam ya fita ya fuskanci alƙibla, ya tafi can wajen gari kenan, ya fuskanci alƙibla ya da'u yana roƙon Allah, wa hawwala rida'ahu, ya juya mayafinsa. Da na so yanzu da alkyabba dan ku ga yadda ake juya, dan alkyabba ce za ta iya baka dama ko? Ko mu wani wannan rigar za ta daɗi. To.
To gara ma riga na kilka ya daga ta, amma taguwa kamar ta ma Nura lina liman ya tuɓe gaban mutane ta juya. Mun ga ba haka ake nufi ba. Ko mayafi na Laraba da suke yafawa, ko kuma alkyabba da ake sa, ita ce zaka juya dama ta koma hagu, hagu ta koma dama kenan, kuma a baibai. To haka annabi yayi wa salla raka'atayn, ya salla raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'a, ya bayyana karatu qarara. Hadisin Abu Huraira, na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرج نبي الله صلى الله عليه وسلم يوما يستسقي وصلى بنا ركعتين بلا أذان ولا إقامة، ثم خطبنا ودعا الله وحول وجهه نحو القبلة رافعا يديه، ثم قلب رداءه فجعل الأيمن على الأيسر والأيسر على الأيمن.
To wannan ya ƙara fito mana dai da kaifiya ne ko? So annabi ya fita, annabin Allah ya fita wata rana yana neman sha da fari, ya salla da mu, inji shi Abu Huraira, raka'a biyu ba kiran sallah ba ta da iqama. Sannan yayi mana huɗuba, ya roki Allah, sannan ya juya, wato ainihin fa hawwala wajahu, ya juya fuskarsa na hawal qibla, ya kalli alqibla, rafi'an yadayhi, yana mai daga hannayensa biyu, summa qallaba rida'ahu, sannan ya juya mayafinsa, wa ja'ala al-ayman ala al-aysar wal aysar ala al-ayman, dama ta koma hagu, hagu ta koma dama. Hadisin Abdullahi dan Abbas, na'am.
عن ابن عباس رضي الله عنهما: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم للاستسقاء متذللا متواضعا متخشعا متضرعا.
Na'am, kun ji yadda ake fita sallar sha da fari. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce manzo sallallahu ya fita domin sha da fari mutazallilan, yana mai kaskantar da kai. Ba wai ka fita da ado da kafafa da wani kamar za a yi hawan sarki, wannan duk wuri ne na alfari. Nan yanzu zan koma ga Allah ne. Kowa zai fita ne yana mai kankan da kai. Sannan mutawazi'an, yana mai kankan da kansa, mutakhashi'an, yana mai nuna tsoro ga Allah, mutadarri'an, yana mai tadarru'i, shine neman aburan Allah da nuna kai inda mabukaci ne. Ba na haka annabi ya fita. Fa'ida tani.
فائدتان: الأولى تحويل الرداء بعد الصلاة.
Yawwa, nan fa'ida ta farko, ana juya shi wannan mayafi ne bayan sallah ɗin, duk da wasu hadisan kamar sun nuna kafin ta ko asabitu haka ya tafi.
الثابت في ذلك هو تحويل رداء الإمام دون غيره من الناس لحديث أبي هريرة رضي الله عنه السابق.
Yawa.
وأما ما روي من تحويل أرضية الناس معه عند أحمد، ثم تحول إلى القبلة وحول رداءه فقلبه ظهرا
Lebaɗin leba.
لبطن وتحول الناس معه. قال الليث وأبو يوسف: يحول الإمام وحده، فهو شاذ ضعيف.
Yawa, to kun ji fa, ya ce tabbatacce daga wato fi zalika huwa tahwilu rida'il imami duna ghairihi minan nasi ko? Abin da ya tabbata shine liman ne kaɗai zai juya mayafinsa banda sauran mutane, a hadisin da ya gabata na Abu Huraira da muka ji. Amma abin da wato Imamu Ahmad shi kuma ya rawaito na cewa sauran mamu ma za su juya, sun matahawwala ila alqibla, inda ya ce annabi ya juya ya kalli alqibla wa hawwala rida'ahu, ko kuna ganewa? Ya juya mayafinsa, fa qallabahu zaharan li badani, ciki ya dawo baya, baya koma ciki kenan ko? Wa tahawwala nasu ma'a, sauran mutane ma duk suka juya tare da shi. Yace qala Layth wa Abu Yusuf, ya ce yuhawwilu al-imam wahdahu wa huwa shazun da'ifun, cewa liman kadai zai canza banda sauran mamu, wannan magana ce shaza kinan, mamu ma za su yi me? Za su canza. A thaniya.
الثانية تخصيصها بقراءة خاصة والتكبير فيها سبعا وخمسا، كل هذا غير ثابت، وروي في أحاديث ضعيفة.
To nan takhsisuha bi qira'atin khassa wa takbiri fiha sab'an wa khamsan, kullu hadha ghairu thabitin. A keɓe ta a ce sai karatu kaza za a yi banda kaza, da kuma kabarbari bakwai kamar sallar idi ko biyar, ya ce babu wannan, duk bai inganta ba, amma da hadisai duk ba su inganta ba hadisan. Kun gane da kyau? To sai kaifiyatu salatul istisqa.
كيفية صلاة الاستسقاء تتم على وجه من الأوجه الآتية.
To.
ألف: أن يصلي الإمام بالمأمور من غير أذان ولا إقامة ركعتين في أي وقت غير وقت الكراهة، ويجهر في الركعة الأولى بالفاتحة وسبح اسم ربك الأعلى، والركعة الثانية بالفاتحة والغاشية، ثم يخطب الخطيب خطبة بعد الصلاة أو قبلها، وبعد الانتهاء من الخطبة
Al-musalluna jami'an.
يقلب المصلون جميعا أرضيتهم، يجعل الأيمن على الأيسر والأيسر على الأيمن، واستقبلوا القبلة ودعوا الله عز وجل رافعي أيديهم. اللهم اسقنا غيثا رافعي أيديهم.
Rafi'i aidihim.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا عزقا غدقا مجللا عاما طبقا صحا دائما.
Ghadaqan.
اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
To, wannan ɗaya kenan daga cikin siffofinta ko? Shine cewa liman da mamu su fita su yi sallah ba kiran sallah ba ta da iƙama, raka'a biyu lokacin duk lokacin da ya dace, banda lokacin karhanci, a masa da rana ke huduwa da lokacin da take faɗuwa. Kun gane? Zai bayyana karatu a raka'a farko Fatiha da Sabbi, ta biyu Fatiha da Gashiya, sannan ya juya, sannan ya yi huɗuba kai ko? Huɗuba da zai yi ta bayan sallah ɗin ko kuma gabaninta duk ya zo, ko gabanin sallah ko baya, haka ita kana da zaɓi liman kenan. Sannan bayan ya gama huɗuba sai ya juya, wato yuqallibul musalluna jami'an ardiyatahum, da shi da su duka sai su juya mayafansu ko tufafinsu ko bi ja'alil ayman alal aysar wal aysar alal ayman, ta yadda za su mai da dama hagu, hagu dama. Wastaqbalu alqiblata, bayan nan sai su dukka sai su fuskanci alqibla. Da liman ya fuskanto su yana huɗu ba ko yanzu da shi da su duhe su koma duk kuma kalli alqibla, wa da'u Allah azza wa jalla, su gaba da roƙon Allah. Rafi'i aidihim, duk suna masu daga hannayensu. Kaga yadda daga hannu yake ko? Sai su daga hannunsu, Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'an. Daga cikin lafuzan da aka ji annabi na faɗi ina cewa Allah ka shayar da mu ruwa mai yawa, mughisan mai tsamarwa daga yanayin da aka ci mara daɗi, mari'an wanda yake da albarka kenan, ghadaqan mun yawan zuba, mujallalan wanda yake wato mai ni'ima kenan. Eh, yan amul arda shine mujallalan, amman tabaqan gamammen ruwa ko ina, tabaqan shine wato mali al'ardi wanda zai cika ƙasa, ƙasa ta sha sosai ta ƙoshi. Sahan shine shadidul waqa mai yawan zuba, shine shi ma kamar ka ce gadaka ne da'iman. Allahumma asqina al-ghaitha, ya Allah ka shayar da mu ruwa, wala taj'alna min al-qanitin, kaka sa mu cikin masu ɗebe tsammani. Wannan daga cikin addu'a da aka ji ɗaya kenan. Na biyu,
با أن يدعو الإمام في خطبته الجمعة ويؤمن المصلون على دعائه.
Siffa ta biyu ta sha da fari shine liman ranar Juma'a yana huɗuba ya juya ya kuma addu'a sha da fari, ya roƙi Allah ruwa, masallata suna amin, yana yi suna amin, yana addu'a suna amin. Ta ma addu'a sha da fari ce kala ta biyu kenan. Ta uku,
جيم أن يدعو دعاء مجردا وخالصا لله عز وجل في غير يوم الجمعة وبدون صلاة في المسجد أو خارجه.
To, kala ta uku cikin addu'a sha da fari, mutum ya addu'a shi kadai ba tare da kowa ba, ya yi ta dan Allah, kuma ba da ɗaukaka, ba sai ran Juma'a ba, kuma ba sai an mata sallah ba, ba sai a masallaci ba, kuma ba sai ya fita wacan gari ba. Kai kai wancan yi kowa ana fama da sha da fari, kowa ya addu'a tsakaninsa da Allah, ita ma addu'ar sha da fari ce. An fahimta da kyau. To sai mu je aqda'uhum
في صلاة الكسوف. أولا ترك صلاة الكسوف.
To sallar kusufi ita ma kurakuran da ake, an san kusufi ko? A ƙasa can yayi nan ba ya ce al-kusufu kusufu shamsu wal qamar, wa qila al-kusufu lil shamsi wal khusufu lil qamari. In an ce kusufi yana hada na rana da na wata duka, kusufi da kafin. A wani faɗin an ce kusufi na rana kenan, an ce khusuf da kha'un ana nufin na wata kenan. Kuna gane? To wannan kurakuran da ake dangane da shi, na ɗaya,
أولا كثير من الناس ترك صلاة الكسوف.
tarku salatil kusufi, barin sallar ita kanta. Da yawa abin da zai gaya mana a nan cewa da yawa daga cikin Mutane ba su ma san yadda ake salatu kusufi ba, wasu kuma sun sanin amma ba sa yi. Eh, da yawa daga cikin mutane za ka ga ko suna ta kurakurai ko a yi ta abubuwa na bidi'o'i, sai a fita da yara ko ana ta ‘yan buge-buge da ɗan kamar ganga-ganga. To, kun gane? Yara za a fita la ila wasu ana Halliru, menene ake cewa? Ya Halliru ba mu ruwa. Ba mu shi Halliru, kun san wai Halliru? Khidir fa kenan, Khadir. Wanda ya za mu da Annabi Musa. Khadir ba mu ruwa, to Khadir ne zai baka ruwa ko Allah? Ko? Da ‘yan kaɗe-kaɗe yara suna bin layi-layi suna yi. A shiga wata iri wadan an ce a fita da tadauri sai a sako tsumo kara. A ga tsimma ya batse ya batse. To kuskure ne wannan, duk ba daidai ba ne. Ana faɗin abin da bai dace, shirka ne ma an ka ce wani ya baka ruwa ba Allah ba, shirka ne ko? Kaifiyar ta tana nan, ga ta nan, ku duba shafi na 140. Ga ta nan yadda ake ta, raka'a biyu ce, kowace raka'a da ruku'u biyu. Ku je ku karanta dai, za ku je da ake yanta. A sai mu tafi na biyu, alƙaulu bil jahri ko?
القول بالجهر والإصرار في قراءة
Yawwa, faɗin cewa a bayyana za a yi karatunta ne ko a ɓoye. Malamai sun tattauna, abin da ya tabbata a bayyana ake karatun wato sallar sha da fari. Akhdahum fi salatil istikhara, kurakuran da ake a sallar istikhara. Na ɗaya, itiqaduhum anna al-istikhara takunu fi ma yataru fihi al-insan. Abu na farko, wasu na kudurta cewa ba za a yi addu'a istikhara ba da sallar ta sai sanda mutum ya rude a wani abu da zai ya kamar aure ne, a rikice kake, na yi ba na yi ba, wai sai a sannan za ka yi istikhara. Amma abin da kake natse za ka yi, wai ba za ka mai istikhara, wannan kuskure ne. A natsa kake kana so za ka yi aure, sai ka yi istikhara. A natsa kake za ka yi ciniki, sai ka yi istikhara. Ba sai abin da ka rikice ba ake mai istikhara. Na biyu, qauluhum al-istikharatu sadiqa la budda laha min ru'ya. Istikhara ta gaskiya wai ba makawa sai kai mafarki, in ka gama ta sai kai mafarki ka ga abin da kake so din. Babu wannan magana, ita ma kuskure ce. Za ka yi istikhara ba dole sai kai mafarki ba. Na uku shine qira'atu da inda tashahhudi, karanta ita addu'a ta bayan ka gama tahiyya kan kai sallama, kuskure ne. Sai ka sallame daga sallar, ka yi yabo ga Allah, kai salati ga Nabi, sannan sai ka karanto addu'a din. Kun gane? Na huɗu shine tikrarul istikharati sab'an, a ce wai sai an maimaita ta so bakwai, shi ma wannan kuskure ne. Za ka yi so ɗaya, so biyu, so uku, har ma fiye da so bakwai, amma ka yanke sai bakwai kaɗai, babu shi. Akhdahum fi salatil janaza ko? Na ɗaya, adamu ma'arifatu salati wa tarkin nasi laha. Mutane da yawa ba su san sallar, wato ainihin sallar jana'iza ba, ko kuma sun sani su ƙinta. Wani zaka ga ba ruwan shi ba zuwa sallar jana'iza, wani kuma za ya dai wuce makabarta, shi dai ba za ya sallah da shi ba. Kuskure ne wannan. Ko kuma yana yin bai sanya zai yi ta ba, da ka kawai ake yi. Na biyu kuskure shi na da kulu fiha bi ghairi daharatin, shiga cikin ta babu tsarki. Kawai kana zuwa za ka kamar mahaukaci, an kabbara kai ma ka zo ka kabbara. An magana ka ce ai sallar jana'iza ce, ba ya mata alwala ba, kuskure ne wannan. Kun gane? Na uku shine inkaruhum ala qira'ati surati ba'da al-fatihati wa hukm al-istifta. Wasu inkari suke ba a karanta sura, in ka karanta Fatiha shikenan. To ana karanta sura, je ka karanta Ahkamul Jana'iz na Malam Albani. Sannan hukuncin listifta, in ka ce Allahu akbar zaka addu'a listifta, ko kuma a Fatiha kawai zaka fara, babu listifta, ba a yi. Ana gama kana kabara sai kai ta'awuzi, bismillah, sai ka kama karatun Fatiha da sura. Kun gane? Na huɗu shine a takbiru biha thalasan, yin kabbara uku shi ma kuskure ne. Daga huɗu ne, ko huɗu ko biyar ko shida har tara ana yi, ba wai uku kaɗai ba. Sai aljahru bit takbiri wa raf'il aidi inda kulli takbiratin, ɗaga wato bayyana kabbar bari da ɗaga hannaye a kowace kabbara. Wannan liman ne kaɗai zai ta cewa Allahu akbar ana ji, amma kuma mu ta farko kaɗai zaka ce Allahu akbar, saura ka yi sasirce. Sannan kuma ɗaga hannu shi ma na farko zaka ce Allahu akbar, saura kuma babu ɗaga hannu. Wannan shine ƙarshen abin da muka yi za mu karanta da ku. Wanda alhamdulillah dama ɗaliban ilimi ne ku, sai a je a bi littafin dalla-dalla. Inda baka gane ba ka sami ɗalibin ilimi ɗan uwanka ku karanta ku gane. Amma dai muhimman abubuwa mun karanta su. Dama abin da ake so kenan, abin da ba za ka iya shi duka ba to ka yi Mafi yawan shi ko? Na'am, to tambaya ga malam na a tsaye. Ta ka kai kaɗai. Na'am. Eh? Eh, daga. Eh.